Farfesa Jibril Ibrahim, kana ɗaya daga cikin waɗanda suka sanya ido a kan zaɓen ƙasar Senegal. Ya ka kalli wannan zaɓe?
A zaɓe ya yi kyau ƙwarai da gaske. Mamakin da muka ji, musamman mu da muka zo daga Najeriya, babu wani rumfan zaɓe da muka je da ba a fara a kan lokaci ba, ko kuma a ce an yi latti, ko kuma a ce kayan aiki ba duka suka samu ba. Komi ya tafi inda ya kamata, aka bi dokan zaɓe, kuma su mutanen da suka zo zaɓe kowa ya yi layi, babu wani rikici ko wani abu. Gaskiya zaɓe ya yi kyau sosai.
To ko sakamakon zaɓen ya baka mamaki?
Eh, wato abin da ya kamata a yi kenan, in kowa ya san ga wanda ya ci zaɓe, bai kamata a yi gardama ba ko a je kotu ko a nemi a canza abin da ya faru. Wato mutanen Senegal suna nuna wa Afirka da ma duniya gaba ɗaya sun san abin da ya kamata in ana zaɓe. Ka san kamun zaɓen nan an yi rikici sosai, amma da aka daidaita cewa za a yi wannan zaɓen wannan Lahadin da ta wuce, kowa sai hankalin shi ya kwanta, aka je aka koma bin doka, aka koma bin abin da ya kamata a yi. To haka ne ake so a ga zaɓe, daga mutum ya san an bige shi, to ya san gaskiyar maganan kenan, kuma bai kamata ya ce a'a shi ba zai yarda ba a cewa an bige shi a zaɓe. Sun nuna ma mutane inda ya kamata a karɓi zaɓe.
Ka ji jawabin da shi zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ya yi a kan alƙiblar da gwamnatinsa za ta sanya gaba a kai. Me za ka ce a kai?
A'a, ba sabon abu ba ne a ƙasar nan. Wannan lokaci na uku kenan da ya faru. Biyu shekara 2000 da aka bige Abdou Diouf yana shugaban ƙasa. Ya kira wanda ya buge shi ɗin, ya mai congratulation cewa shi ya ci zaɓe. Abdullahi Wade ya ci 2000 kenan. Sannan 2012 da shi wannan Macky Sall ɗin ya buge Abdullahi Wade, shi ma haka ya yi. So wannan karo na uku kenan ana nuna wa Afirka da duniya gaba ɗaya su sun san abin da ya kamata a yi. In mutum ya ci zaɓe, kawai kowa ya kira shi mai gaisuwa, ya nuna cewa ya karɓi kaddara, zai gaba ya je nemi wani abin yi.
Kana ganin abokan takararsa da suka taya shi murna za su ba shi goyon bayan da yake da buƙata?
Eh, ba lallai ba ne ya samu, tun da siyasa bakin hamayya ne, domin haka watakila ba za su bi goyon bayan shi ba. Amma tun da dai sun nuna cewa sun yadda cewa shi ya ji zaɓe, kuma sun mai addu'a ya samu ci gaba a cikin abubuwan da yake so ya yi, sai a zuba musu ido a ga yadda za su yi. Amma ba na ji lallai ne su fito su ce za su taimaka mishi.
Farfesa Jibril Ibrahim, mun gode matuƙa da wannan bayani.
To madalla.
Kar ku sha'afa, a da kuke a faɗin duniya za ku iya bibiyar tashar Report 24 domin samun cikakkun labarai da ɗumi su waɗanda suke da jiɓi da nahiyar Afirka har ma dai da duniya baki ɗaya. Kar ku manta ku danna mana subscribe gami da danna mana ƙararrawa domin sanar da ku dukkanin wasu bayanai a duk lokacin da muka sanya su. Haka zalika kuna da damar da za ku iya tuntuɓar mu ta hanyar manhajar WhatsApp kenan domin isar mana da saƙonninku ko sanar da mu halin da kuke ciki a ƙasashenku da kuma yankunan da kuke. Za ma ku iya tura mana da hoto na bidiyo mai motsi kenan na abin da yake faruwa na zahiri, ko kuma ku yi mana rikodin ɗin murya, matuƙar hakan ba zai wuce minti 10 ba. Mu kuma insha Allahu za mu duba na tsanaki wajen ganin mun wallafa shi a wannan shafi namu domin duniya ta san halin da ake ciki. Lambar da za a tuntuɓe mu ta WhatsApp ita ce 07016160651. Lambar ita ce 07016160651. Mun gode daga nan tashar Report 24.